Labari na 54. Sharri kare ne. Tanko da Nasara ma'aurata ne da suke zaune lamun lafiya a tsakaninsu. Suna son juna kuma suna mutunta juna. Matsalarsu guda ɗaya ita ce, Allah bai ba su haifuwa ba. Sun yi ta'addu'o'i da sadaka don neman wannan buƙata daga Allah, amma har suka kusan yanke ƙauna, buƙatar bata biya ba. A kullum mutane suna ba Tanko shawarar ya ƙara aure, amsar da yake ba su ita ce, zuri'a arziki ce, kuma Allah ya rubuta ma kowa nasa, don haka in dai ina da rabo da nasara, zan samu. A kwana a tashi wata rana, sai ta yi ɓaton wata, wasa-wasa ta tabbatar juna biyu gare ta, ba su san inda za su sa kansu ba, saboda murna. Kafin cikar wata 9, duk abin da ake buƙata na tarban haifuwa da rainon jariri, Tanko ya tanade shi. Da lokaci ya yi, naƙuda ta kama ta, ya garzaya da ita asibiti. Tanko yana zaune daga waje, yana jiran ya ji manzon alheri. Cikin ikon Allah, Tanko ya samu haifuwa, amma ya rasa nasara, sai ya mutanadi. Ba za ka iya safaita baƙin ciki da damuwar da Tanko ya shiga ciki ba, sai ka san irin yadda aka yi ta fama da shi daga baya don ya yi aure, amma yana ƙiyawa. Wataƙila ba don neman uwa ga wannan yaron ba, da ba zai yi aure ba har abada. Da ranar suna ta kewayo, ya yanka ma ɗansa rago, ya ba shi suna Idi. A hanyarsa ta zuwa gona, Tanko ya ci karo da wata 'yan mata tana dama fura, tana saidawa. Mutane sun kewaye ta ana dama musu. Shi ma ya share wuri ya zauna aka dama masa. Ya sha ya yi hamdala, sai ya ɗauko kuɗinta ya damƙa mata. A wurin bata kuɗin nan ne fa, sai aka jefa masa tunanin auren yarinyar nan. Ko ba komai ɗiyar talaka ce, ba za ta raina abin da nake da shi ba, yana faɗa a cikin zuciyarsa. Sannan kuma za ta kula min da Idina. Rabon ayi, Tanko bai wuce ba sai da ya tambayi yarinyar nan sunanta da gidan iyayenta, ta zayyana masa. Kafin kewayowar rana irin wannan a wani wata, Tanko ya angwance da amaryar Ladi. Aure kuwa ya yi albarka, domin cikin shekara ɗaya, Allah ya ba su ‘ya'ya biyu tagwaye. Haka suka taso tsakaninsu da ɗan uwansu, babu wata tazara mai yawa sosai. Babban abin da yake damun Tanko shine, Ladi bata damu ba sam da rayuwar Idi da lafiyarsa. Kai, ko abinci ma ba su ci tare da ƙannensa, sai dai ta keɓe shi daban, ta ba shi abin da ta ga dama. Wata rana Tanko ya fita ana sanyi matsananci, sai ta zuba ma Idi abinci a marfin kwano kamar yadda ta saba, ta tura shi bayan gida don kada ta riƙa haɗa ido huɗu da shi. Idi ya fara cin abincinsa sai sanyi ya kama shi, yana so ya shigo cikin gida amma yana tsoron fitinar uwar ɗakinsa. A haka ya dunƙule wuri guda yana karkarwa, ita kuma ta manta da shi sam, bata ko tuna inda ta tura shi ba. Da dare ya yi, Tanko ya dawo gida sai ya tambayi ɗansa Idi. Ladi ta ce, yana can ɗaki ya kwanta, ya ci abincinsa shi ma ya kwanta. Fara baccinsa ke da wuya sai ya ga tsohuwar matarsa Nasara a cikin mafarki. Buɗe bakinta, sai ta ce masa, ina yaronka Idi? Nan take zabura ya farka, sai ya tashi Ladi ya ce mata, ina Idi na? Ta ce, na gaya maka ya yi bacci yana ɗakinsu. Ya juya ya sake kwantawa. Ba a jima ba sai ya sake ganin Nasara matarsa tana tambayarsa. Ya zabura ya sake tambayar matarsa, ta sake bashi irin wancan ansa, ya juya ya sake kwantawa. A wannan karo, bacci ya kwashe shi kenan, sai ya yi mafarkin Nasara tana ce masa, yanzu kam ka kwantar da hankalinka, domin Idi ya iso wurina, yanzu haka ina bashi kulawa da ya daɗe yana buƙata. Da ya farko sai ya tashi a firgice, ya shiga ɗakin yara, ya tarar 'yan tagwayensa sun yi bacci abinsu cikin ƙaton bargo, har da gidan sauro, amma bai ga Idi ba. A gigice tashi ya shiga nemansa, can a bayan gida ya tsince shi a dunƙule cikin haɓar rigarsa, sanyi ya ɗibi na ɗiba daga cikin jikinsa, ko da ya girgiza shi, sai ya ji sakwai. Yaro kan ya riga ya yi numfashinsa na ƙarshe, ya ce da uwar ɗakinsa, gagarinku. Ita dai Ladi ta ga irin zabura da firgici da ya kama mijinta, sai ta tashi ta biyo shi, amma ko da ta zo sai ta isko gawar ɗan kishiyanta da kuma mijinta a some rungume da shi. Ta yi wani irin ƙyallowa sai da maƙwabta suka ji ta, suka rugo da gudu domin agajinta. Ba a daɗe da kai Tanko asibiti ba, shi ma ya ce gagarinku. Daga nan fa Ladi ta shiga halin taraddudi. Mutanen gari kowa ya tsane ta, ta rasa inda za ta sa ranta ta ji sanyi. Talauci kuwa ya ƙwanƙwasa mata ƙofa, ko abin rufe bakin 'ya'yanta ba ta samu, ga kuma tashin hankalin da take ciki duk lokacin da ta tuna aika-aikan da ta yi. In dai taƙaice muku labari, rayuwar Ladi a asibitin mahaukata ta ƙare, a yayin da 'ya'yanta su kuma suka samu wata uwa daban mai kula da su a gidan marayu. Darussa. Mai rai baya rabuwa da jarrabawa.
Haifuwa babbar ni'ima ce da ya kamata a gode ma Allah a kanta. Ɗa na kowa ne, kuma duk wanda aka damƙa mishi amanarsa wajibi ne ya kula da shi. Mu taka duniya a sannu, domin komai ka yi, irinsa ne za a yi maka.